Ƙaunarta Nake, babi na 27. Bismillahirrahmanirrahim.
Ni har mamaki nake yi, don yadda yaran nan suke sakewa da babansu ni ba sa yi mini, ga shi dai dukkanmu ba mazauna gida ba ne, bare a ce sun fi ganin shi ne a kaina. Miƙo mini Abid ya yi ya ce, "Oya ku tafi wasa, zan fita sai na dawo kuma." Kausar ta ce, "Daddy, ina za ka je?" Jahun zan tafi Kausar. Maza ki ja ƙannenki ku tafi wasanku, zan taho muku da cakulet idan zan dawo. Daddy, da ice-cream ma, in ji Ruƙayya. Ya ce, "Duk zan kawo muku." Maraice fuska Kausar ta yi ta ce, "Daddy, ka tafi da mu don Allah." Kallon shi na yi ina jiran jin amsar da zai ba ta, sai ji na yi ya ce, "A'a, idan na tafi da ku Islamiyyar kuma fa?" Na ce, "Ba su da Islamiyya don a cikin malamansu yau ɗaya yake ɗaura aure. Mantawa kai har invitation card sun kawo maka?" "Oh, haka ne, wallahi na sha'afa, ai da na biya ta wurin ɗaurin auren kafin na wuce." Na ce, "Kai kuwa Yaya ka tafi da su mana don Allah, dama kullum Baba cikin tambayar yaushe za a kai mishi su yake yi." Na ce, "Sai an yi hutu." To kuma har aka yi hutun suka koma ba a kai su ba. A take ya ɓata rai ya ce, "A'a, ba yanzu ba." To kawai na ce duk kuwa da na ji babu daɗi cikin raina, sai ban nuna mishi ba. Ni na rasa dalilin da ya sa ba ya son barin yaran nan su je hutu Jahun. Idan na yi magana ya ce wai za a ɗora wa Inna nauyi ne kawai, tunda komai sai an yi musu, don ba su yi girman da za su iya yi wa kansu hidima ba. Haka dai ya lallaɓa yaran suka fice, ba don ransu na so ba, sai don babu yacce za su yi. Bayan fitarsu ne na ce, "Har za ka tafi ban ji ka ce komai ba Yaya. Kuma tun jiya na faɗa maka ina son zuwa gidan Jamila, daga nan za mu ƙarasa Gandu mu gaida su Hajiya, tunda mun kwana biyu ba mu je ba." Nan ma sai cewa ya yi, "A'a, ni fa kin san ban cika son yawan fita yawo ba, amma saboda Allah Yaya ina nake zuwa baya ga ofis da nake fita, kuma zuwa gaida su Hajiya ne ya zama yawo? To ba yau ba, kawai ki zauna a gida cikin yaranki ne ba za ki iya ba. Kullum kin dinga ƙirƙire-ƙirƙiren fita kenan. Ni kin ga tafiyata, don na ga alamun nema kike ki saka na yi ranar tafiya." Har wajen mota na raka shi kafin na ce a dawo lafiya. Na koma cikin gidan. A zamana da Yaya Injiniya idan har ina da wata matsala, to ta rashin fita ce. Don duk na ce mishi za ni wani wuri sai raina ya ɓaci. Inda Allah ya taimake ni ma ina fita wajen aiki, amma fa daga nan bai yadda na je ko'ina ba. Idan kuma har ta kama dole zan biya wani wuri, sai na kira na faɗa mishi. Nan ma haka zai yi ta faɗa yana ƙananun mitoci, a kan shi fa ya tsani yawo. Sai kiran Jamila na yi a waya na faɗa mata ba zan samu zuwa ba. Sai cewa ta yi, "Ni dama ban saka rai da zuwanki ba, don na san Yaya Ismail ba barinki zai yi ba. Yadda yake kaffa-kaffa da ke ɗin nan kamar wani zai ƙwace mishi ke. Ni dai da ba ni da zuciya idan na samu tayim na zo." Dariya na yi na ce, "Abin kuma har da sharri barista?" Ta ce, "Sharri ko gaskiya? Saboda Allah yaushe rabonki da zuwa gidan nan? Ina ga tun haihuwar Imran ƙafarki ba ta ƙara tako inda nake ba." Na ce, "To a yi haƙuri, tunda dai kin san laifin ba daga ni ba ne. Wallahi har gandun albasa ya hana mu zuwa, wai ba ya son yawo sai ka ce wani wuri daban na ce za mu." Ta ce, "Ai shi kenan mu ma sai mu koyi zama a cikin gidajenmu, idan ya so a gaisa a waya." Mun daɗe muna hira kafin muka yi sallama. Na leƙa wajen yara don na ji shirun nasu ya yi yawa, sai na samu duka sun yi barci. Bayan ya dawo ne da dare yake faɗa mini, wai ya ce Baba ya nema mishi gonaki zai saya, don yana so ya fara noman shinkafa. Ok kawai na ce. Sai kuma cewa ya yi, ina so ne na fara noman shinkafar, don zuwa next year idan Allah ya kai mu nake son buɗe kamfanin shinkafa a nan Jahun ɗin, abin da ma ya kai ni yau ɗin kenan, don har wurin da nake so a kafa kamfanin mun yi magana da Baba, ina so a nema mini ya ce zai bincika mini, gonaki ne dai za a saya, to ina fata masu wurin su amince su saida mana. Na ce, "To Allah ya taimaka ya sa a yi cikin sa'a." Ya ce, "Amin. Dama ina so na faɗa maka insha Allah ina so na biya wa Baba kujerar Hajji na wannan shekarar. Ita kuma Inna zuwa next year idan Allah ya kai mu sai ta tafi, don a yanzu kuɗaɗen wurina ba za su isa na biya na mutum biyu ba." Masha Allah, Allah ya yi albarka. Kin kyauta ƙwarai da gaske. Amma me zai hana ki daure ki biya har na Inna, sai su tafi gaba ɗaya kawai. Na ce, "Ba ka ji ba ne na ce kuɗaɗen wurina ne ba za su isa ba. Idan har na ce zan biya kuɗin kujera biyu zan shiga matuƙar takura, amma ni ma ai zan fi son hakan." Ya ce, "Haka ne, amma ina ganin zai fi kyau su tafi taron. Don haka ki kawo kuɗaɗen wurin naki mu gani, idan ya so sai na cika miki a biya kuɗin kujerar tasu gaba ɗaya."
Murna da farin ciki ne suka lulluɓe ni gaba ɗaya. Tashi na yi na faɗa ƙirjin shi na rungume shi, tare da haɗa bakina da nashi, na ba shi kyakkyawan kiss, don na nuna mishi tsantsar farin cikin da ya saka ni, kafin kuma na yi ta yi mishi godiya ina jero mishi addu'o'in fatan alkhairi da gamawa da duniyar lafiya. Godiyar ta isa haka nan Zainab. Tuni ya kamata a ce na biya wa su Baba su je su sauke farali, sai dai ban yi tunanin yin hakan ba, har sai da ke da kanki kika yunƙuro kika yi hakan. Kuma shi ne don na ce zan cika kuɗin kike yi mini irin wannan godiyar? Na ce ai kuwa dole ne na gode maka Yaya, don dai ba ka san irin farin cikin da ka saka ni ba ne, shi ya sa kake cewa hakan. To na ji, yanzu dai tashi mu tafi mu kwanta don barci nake ji sosai, yau ba ƙaramin yawo muka sha ba, ina faɗa miki. Dariya na yi na ce ai ko babu komai ka wasa jinin jikinka. Ya ce haka ne kam, sai dai kuma dukkanin jikina ciwo yake yi mini, ƙafafuwana duk sun yi tsami tsabar tafiyar da muka sha a ƙafa. Ina ganin ma sai kin haɗa da yi mini tausa ko na samu na ji daidai. Na ce babu laifi, abin da ya fi tausa ma ai sai a yi maka. Kamar me kenan? Ya ce yana ɗaga mini gira ɗaya. Kamar komai ma Yaya, na ce ina dariya. Oh ni Ismail ba dai za a daina kirana da yayan nan ba. Ai sai ka yi haƙuri, ka san abin da mutum ya yi sabo da shi wuyar bari gare shi. Murna a wajen su Baba da na sanar musu da batun tafiya Hajji ba a magana, don dai Inna har kuka sai da ta yi, cewa take yi haihuwa mai rana, wai yau ni Karimatu ce zan tafi Hajji Zainu ta biya mini. Da lokacin tafiya ya yi Yaya Injiniya ya sa na je na yi fasfot, don ya ce tare za mu tafi, sai dai mu jirgin yawo za mu bi, wato international, saɓanin su Baba da aka biya musu a ƙarƙashin Jahun Local Government, don haka ta Jigawa za su tashi. Wajen Hajiya Babba aka maida yaran har mu je mu dawo. Alhamdulillahi mun yi aiki mai daɗi cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Sosai na yi addu'ar samun dacewa duniya da lahira. Na yi wa yarana ta neman shiriya, sai kuma ta ƙarin zaman lafiya da ƙaunar juna tsakanina da maigidan. Kuɗaɗe sosai ya bani da za a yi wa yara siyayya, don ya ce shi ba ya tsaraba, don haka kilon shi gaba ɗaya kayan yaran ya cinye. Ni ce dai na yi tsaraba wa 'yan uwa da abokan arziki, don ba zai yiwu na yi tafiya irin wannan na dawo hannu na dukan cinya ba, a ce ban siyo wa mutane komai ba. Mun riga su Inna tasowa, don kwana 5 muka ƙara bayan gama aikin hajji muka tattaro ya namu ya namu muka dawo gida. Bayan dawowarmu da wata 4, Ismail yake sanar mini an gama ginin kamfanin shinkafar, injinan da ya oda daga China kawai ake jira su ƙaraso kafin a fara aiki. Har ma yake tambaya ta wa nake ganin ya dace ya ɗora a matsayin manaja. Na ce mishi Malam Isa, don a ganina shi ya fi cancanta da ya bar wa riƙon wurin, saboda mutum ne shi mai gaskiya da riƙon amana, ga shi kuma da wadatar zuci, don duk yacce suke da Ismail bai taɓa nuna kwaɗayin abin hannun shi ba, idan ba shi ya ɗauki abu ya ba shi ba. Kausar Rice ya sa sunan kamfanin. Babu daɗewa injinan suka iso, har ma an fara aiki a wurin shinkafar ta fara shiga kasuwa. Na ji daɗi ƙwarai da kai kamfanin nan da ya yi garinmu, domin kuwa matasa da yawa sun samu aikin yi. Hakan ne ma ya sa iyayen yara ke ta zuwa suna yi wa su Inna godiya, a cewarsu ai sanadina ya sa maigidana ya kai kamfanin garinmu, don haka dole su yi wa iyayena godiya, tunda ba ganinmu za su yi ba bare su yi mana godiyar. Sosai abin da ya yin ya ƙara mini ganin girma da ƙimar shi, domin kuwa ya yi abin da ba kowa ne zai iya yin hakan ba. Tabbas na sani, kowa ci gaba ya zo wa ƙoƙari yake yi ya kai shi garinsu, don mutanen garin su amfana, to shi sai bai yi hakan ba, don haka na ƙara tabbatar da matsayin da nake da shi a wurin shi, duk kuwa da bai taɓa furta hakan na ji ba. Sai da na tabbatar na saka yaran sun kwanta barci, kafin na koma ɗaki don yin nawa shirin barcin. Wanka na yi da ruwa mai ɗumi na fito, ina tsane gashina da towel, don har kaina na wanke. Hand dryer na sa na busar da gashin sama-sama, na shafa man gashina. Yau ban yi amfani da kowanne irin mai ba sai wata haɗaɗɗiyar kwalakca da na siya, na mulke dukkan jikina da ita, sai humra da na shafa. Wata riga fara na ɗauko kalarta maroon sai shara-shara ce sosai, don ba ta ɓoye komai na jikina. Turare na fesa mata a jikin rigar. Sai da na gama shirina tsaf na koma kan gado na zauna, tare da jinginar da bayana da allon gadon.
Na miƙe ƙafafuwana ina duba chat ɗina na WhatsApp da duk yau ban samu dubawa ba sai yanzu kafin Yaya Injiniya da na bari a study ɗin shi ya shigo. Ba a wani jima ba kuwa sai ga shi ya shigo. Ajiye iPad da wayoyin shi da ya riƙo a hannu ya yi a kan bedside table kafin ya rankwafo ya yi kissing ɗin lips ɗina very lightly ya ce, "Shi ne ba ki jira ni na zo mun yi wankan tare ba?" 'Yar dariya na yi na ce, "Gani na yi ba ka da alamun tashi, ga shi ni kuma ina so na kwanta da wuri, tunda gobe Monday akwai tashin wurwuri a gabana." "Haka ne, ni ɗin ma ai wankan zan yi na zo na kwanta," ya ce kafin ya wuce bathroom don yin wankan. Kamar jira ake ya bar wurin sai wayar shi da ya ajiye a kan bedside drawer ta fara ringing. Ɗan ɗagowa na yi na kalli wurin, kafin na maida hankali kan wayata da nake replying message ɗin Jamila da ta turo mini tun da rana ban samu buɗewa ba sai yanzu. Kiran na katsewa wani ya shigo. An yi haka har sau uku, don haka na miƙa hannu na ɗauko wayar don ganin waye mai kira haka babu ƙaƙƙautawa a daren nan. "Babes" na gani na yawo a kan allon wayar da manyan baƙi. Wata irin mummunar faɗuwar gaba na ji, don wallahi ni har na mance da ita. To yaushe ma ta dawo ƙasar ba ni da labari? Ko da yake, a halin shi da na sani na san ba faɗa mini zai yi ba, don ko tafiyarta karatun ma ai a bakin Jamila na ji, har ma da yadda ta tsallake maganar shi ta sa ƙafafu ta yi tafiyarta bayan ya hana ta. Don haka ne ma ban taɓa nuna mishi na san abin da ke faruwa ba, na dai kawo idanu na zuba mishi. A ganina idan har yana so na sani, shi da kanshi zai faɗa mini, ba wai na jiyo daga wani wuri ba. Har ya fito daga wankan ya ƙare shirin shi bai iya na yi wani ƙwaƙƙwaran motsi ba, don ganin sunan Badi'a da na yi a kan wayar shi ya sanyaya mini jiki ƙwarai da gaske. Na sani tabbas yana son ta har yanzu, tun da ga shi nan ko sunan da ya yi saving lambarta da shi bai canza ba, duk kuwa da cewa ba ɗan kaɗan ba ta ɓata mishi rai. "Waye ya kira ni ne? Don na ji wayar tana ta ƙara ke kuma ba ki ɗauka ba," ya ce yana zama a bakin gadon, daidai saitin inda na ajiye ƙafafuwana. Miƙa mishi wayar da har wannan lokacin take riƙe a hannuna duk kiran da Badi'a take yi ban ajiye ba, har ta gaji da kiran ta turo mishi da saƙon CM text message. Karɓa ya yi ya duba sai kuma ya ɗago ya kalle ni, ganin yadda na ɓata fuska don idan na ce zuciyata ba ta taɓu ba, tabbas ƙarya nake yi. Har kamar zai buɗe baki ya yi magana sai kuma ya fasa ya ajiye wayar a kan bedside table, inda dama tun can take ajiye kafin Badi'a ta kira. Tashi ya yi ya kashe fitilar ɗakin kafin ya dawo ya kwanta. Har wannan lokacin kuma ina zaune na kasa motsawa, bare na zame na kwanta, don tuni ɗan baccin da nake ji ya gudu ya bar ni da ɓacin ran da kishi ya sanya mini. "Halan kin daina jin barcin ne na ga ba ki da alamar kwanciya?" ya tambaye ni, yayin da hannuwan shi ke yawo cikin jikina. A cunkushe na ce mishi, "Mm," don sai ina ji kamar na tashi na rufe shi da duka, ko na rage jin takaicin shi cikin raina. "Hakan ya yi, sai ki zo ki sallame ni ai don kin san ba zan zauna na yi ta jiran ki har sai lokacin da kika tashi kwanciya ba." "Wacce irin sallama kuma don ni ban fahimci me kake nufi ba?" "Kina nema dai ki ɓata mini rai da daren nan, amma kin san me nake nufi, idan dai ba kin yi nufin wulaƙanta ni ba ne." Jin abin da ya ce ya sa dole ƙanwar naƙi na yi mishi abin da yake son. Ina kwance a kan ƙirjin shi yana wasa da gashin kaina da tuni ribon ɗin da na ɗaure gashin da shi ya yi nashi wuri. Bayan da komai ya kammala a tsakaninmu, mun samu natsuwa. Hancin shi ya kai cikin gashina yana shaƙar ƙamshin da turaren da na sanya a kaina. Kafin ya sa hannu ya ja dogon hancina ya ce, "Haka kurum a kan fushinki mara dalili bare makama za ki hana mini samun natsuwa a daren nan?" Ƙara turo baki na yi kafin na ce, "Fushin lafiya ana zaune ƙalau, shi dai ni ma na gani, tunda na san lafiya muke kafin shiga ta wanka. Idan kuma ba kiran Badi'a ne ya sa ki fushin ba to ban san dalilinki na canzawa ba. Ni ina ruwana da wata Badi'a can da don ta kira ka zan yi fushi, ba tare na gan ku ba, to don meye zan damu don na ga kiranta a wayarka? Kawai dai abu ɗaya na sani shi ne, ba zan lamunci kiranka da take yi da dare ba, bayan ta san kai ɗin mai iyali ne. Idan dawowa za ta yi ta dawo, amma ba zan yarda da waya cikin dare ba, alhali ga ni a zaune a mayar da ni hoto." Wani miskilallen murmushi ya saki kafin ya ce, "Kenan ban yi ƙarya ba da na ce ganin kiran Badi'a ya sa ki wannan fushin. To meye naki a ciki tunda kamar yacce kika faɗa ne tare kika gan mu, kin ga kuwa bai kyautu ki ɗaga hankalinki ba don kin ga ta kira ni.
Hasali ma ni ban ce miki wani abu ya shiga tsakanina da ita ba, bare har ki yi tunanin ba za ta dawo ba. Daga haka ya tashi ya shige toilet ya bar ni a nan ina jin takaicin maganar da ya faɗa mini. Cikin kwanakin nan Badi'a ta matsa mishi da yawan kira da saƙonni, sai dai ko sau ɗaya bai taɓa amsa kiranta ba. Haka saƙonnin da take turowa ko buɗe su ba ya yi yake deleting, don bai ga kuma abin da za ta ce mishi ba. Tafiya ce ya ce bai yarda ta yi ba ta ce sai ta je. Haka nan ya ba ta zaɓi tsakanin auren shi da tafiyar ta zaɓi tafiyar. To bimbinin meye kuma za ta dame shi a yanzu? Yana tsaka da aiki a ofis sakatare ɗin shi ta shigo tana faɗa mishi cewa ya yi baƙuwa. Ɗagowa ya daga rubutun da yake yi ya kalle ta ya ce, "Baƙuwa kuma?" Ta ce, "I, madam ce ta zo." Kafin ya kai ga tambayar ta wacce madam ɗin ya ga shigowar Badi'a. Cikin shiga ta alfarma sai baza uban ƙamshi take yi. Lace ne ɗan ubansu sanye a jikinta. An yi mishi wulaƙantaccen ɗinkin very fitted skirt da riga, don yadda suka zauna a jikinta suka kama ta dam, sun fitar da duk wani shape na jikinta, tamkar a jiki aka ɗinka. Sai wani ɗan yalolon mayafi da ta ɗora a kan nata, jelar dogon gashinta da ta ɗaure zuwa kalar gashin Turawa na reto ta baya, don ba ta ɗaura ɗankwalin kayan ba. Zama ta yi a kan ɗaya daga cikin kujeru biyun da ke gaban teburin nashi, kafin ta saki wani irin ƙayataccen murmushi da duk sadda ta yi ta san yana sukurkurta natsuwar shi ta ce, "Ina ta kiran ka na faɗa maka cewa na dawo, amma ba ka ɗauka ba. Haka ma duk saƙonnin da na yi maka ba ka yi replying ko ɗaya ba. Ga shi na je gidan ma na tarar a rufe. Shi ne na ce bari dai na zo na same ka a ofis mu yi magana. Wai har yanzu fushin kake yi ba ka huce ba? Shi ya sa har na ƙari zamana a London na dawo ko sau ɗaya ba ka taɓa nema na ba? Haba mana Habibi, yanzu tsakaninmu har ta kai irin haka?" Wani irin kallo ya yi mata a sakarce da ya sanyayar mata da jiki. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.